Waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace.
Babban amini na.
Ina gajiya?
Tuba nake, ranka dai.
Alhamdulillah.
Kana lafiya?
Wallahi lafiya kalau.
Kwana da yawa.
Wallahi alhamdulillah. Ka san yanayi dole mutane ya ɗan sa su a sayi.
Wallahi dama ina ta neman ka. Na zo neman ka sai aka ce da ni wai kai tafiya.
Eh, wannan gaskiya ne. Ana jin shekaran jiya na dawo.
Masha Allah.
Kware da gaske.
Kana da labarin ina neman wannan yarinyar yadda da ɗin?
A'a, na labari sosai ma kuwa. Na san labarin kai da yadda da ma.
To ban san wanne manafiki bane ya je isa same ta yake faɗa wa iyayenta cewa wai ai kar ta kuskura ta aure ni, wai saboda wai matata ta gida wai ta fi ƙarfi na. Wai kai ka duba, wai ni ne wai aka fi ƙarfi.
Ka san munafuncin mutane.
Saboda haka dan Allah ka san yadda za ka yi ka je ka same ta ka ɗan kwantar mata da hankali. Ni gidana ba fi ƙarfi na ba.
Ai abokina, sahibina, kuma in ce sirikina.
Masha Allah.
Wannan ai wani abu ne wanda in sunnan Muhammadu Rasulullah Wa zai ki shiga wannan al'amari?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk yadda zan yi ni zan shiga, zan fita.
To.
Man Allah sa da aure kaman an yi.
Godiya nake.
In Allah ya kada ka samu damuwa.
Gaskiya ni In kai mun wannan kai mun komai.
Kada ka samu damuwa. Allah ni zan je samu yadda da.
To masha To alhamdulillah.
Wannan abu ne mai sauƙi. Din da ka ce sunnan Muhammadu Rasulullah ya kamata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole mutum shi ma ya ga duk yadda zai al'amari ya
Godiya nake, godiya nake.
Saboda haka kar ka samu damuwa.
To na gode.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Na gode. Na gode kuma sai mun sake haɗuwa.
To masha Allah, na gode.
Allah
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace.
Yawwa, Hajjaju. Yawwa, Hajiya. Eh, sannun ku da zuwa, Hajjaju.
Boka, wannan yarinyar, ita wannan kuɗi take so a yi mata, manyan kuɗi, daloli na gani a faɗa. Amma waƙa baki mai ita ya fi daɗi, kullum haka nake gaya.
Boka, kuɗi nake so, manya-manyan kuɗaɗe nake so kai mun, kuma dollars. Kuma wa'annan kuɗaɗen so nake yi wa'anda za su ishe ni iya abubuwan da zan yi, saboda ina da tulin buƙatu da yawa.
Ki ga ki samu kuɗi, amma kuma yana da sharaɗi. Hajiya, sai an kawo zeba. Eh, sai an kawo zeba. A kawo zeba da kaza bahagon kaza, kaji ƙwaya biyu. Sai a kawo buhur da binta Libya da binta Sudan. Eh, hai dakata, ba yanzu ba, sai gobe da safe. Hajiya ce a tattare da ni. Dan dabaruzu, eh, kawo shi. Eh, kakkamin gwarar fa.
To shikenan, duk abin da kake so zan kawo maka boka, in dai buƙata ta za ta biya.
An gama. A cika buna da kuɗi, sai kin gaji da kashe kuɗi yan mata.
Kuma akwai abin da mai gaya min ai za ki kawo kwai tara sau tara.
Eh.
Tara tara sau tara.
A kawo, sannan kuma a kawo bahagon kaza. Yan mata, a kawo bahagon kaza, mace da namiji. Bahagon kaza.
In kika ba da kuɗin ma sai a siyo.
Shi kuma wannan a gadan watare ake samo shi. Eh, ya dan buni.
Kuma ba za mu baya karɓar naira. Ni Ne ba karɓar naira.
Pounds.
Sai dai ki ba da pounds kin ji ko da dala da wani, saboda in dala kike zo ka ba da daloli masu.
Da su gina. Eh, sai ki kalli boka boka.
Kalli boka cikin idansa, ya kalli cikin idanki, boka mai sikina. Ki ɗaki zan zo in same ki.
Eh.
To shikenan.
Ka je ɗaki, ya hankali kake taka mana ɗan ƙaramin jaririn ma ƙofan ɗakin Hajiya. Kin san muna turo su dama su yau. Hajiya.
Alkur'an wannan yarinyar ta yi.
Hajiya.
Ke ganin.
Anya Hajiya, wannan yarinyar ba za ki bar nan ban da ko.
A ba nan ba ka sai a kama aljanu su kama ita.
Ko dai in ya muranci.
Wai sai.
Na ga taurin wallahi. Hajiya ban mu kashe. A hirin bace ƙwarya. Hajiya juwa hajiya ake kenan yi wallahi tallahi.
Alkur'ani.
Allah an kawo kaji na yaron na arsa da shege za ta gan shago wallahi tallahi. Eh, za ki ban nan ban ta Hajiya.
A boka na gona ba za ka kira ta na sa a kama ita.
To shikenan Hajiya. Ai na ga yarinyar ne kaman kalan ya bare. Ai ina ga wani sai kin ban nan ban ta Hajiya.
A ba nan ba aljani za a sa kawai ya kawo ma ita.
Yawwa.
To ai shikenan.
Eh.
Ta saka duk ɗan musulmi kuka.
Ka ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Kai, Abba. Abba, zo nan. Abin da nake gaya ma shine wato ba za ka kiyaye ba. Dole sai ka ja min magana. Nema magana na yi ba wani akan baiwa Allah nan ka fita da sabbin mutunta ka yi. Saboda haka na gaya ma ka fita daga harkar ta. Ta zo ti hanya kan titi tana magana za ta cire min riga da wando saboda ba ta da mutunci, ba ɗan mutunci ba ce ita. Kana nema ka zama min da kima da mutunci. Na gaya ma ka ki.
Abba, ni fa ba ita na samu ba. Abokina ne ba. Nake gaya mishi halin da matarsa take ciki. Ba tana fita tana zuwa wajen boka. Kuma dan na gaya masa kawai shi kenan sai ya zama laifi.
Kai kaɗai ne abokinsa? Ba wanda zai gama sai kai ta kai ƙara wajen ta kai ƙara wani in ba kai ba. Tana nema ka sa ta ci min mutunci. Ta ce za ta cire min riga da wando a kasuwa a hanya.
Amma dai Abba, ai gaskiya da inda take in ka ganta aka ce ka faɗi da kuma kai ka san ni ba munafiki ba ne. Duk sanda za ka faɗi gaskiya kawai shi kenan sai a ce ka zama munafiki.
Kai, kai, kaga ni fa ubanka ne. Kai, kaga da ka mala. Kana ɗan na ina faɗi kana faɗi. Saboda ka na gaya ma ka fita daga sabgan mijinta. Na ne gaya ma ka fita daga sabgarsa. Ka ji abin da na gaya ma ko baka ji ba? Na gaya ma ka fita daga sabgarsa.
Na ji.
Shikenan, jika. Allah ya kiyaye.
Ta saka duk ɗan musulmi kuka ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Ni ne.
Waye ne kuma har cikin gida haka? Lafiya?
Lafiya lau kuwa, lafiya ce ma ta kawo ni.
Ikon Allah.
Daman saƙo ne na zo na baki ki kai Umma.
Kamar ya aiko ka aka ka zo ka ba wani irin saƙo ne kuma zaka kawo min kuma ka wuce har ƙofar gida ka shigo har cikin gida kana kwaɗa mana sallama? Ija. Gaskiya abin naku ma ya wuce gona da iri. Saƙo aka baka ka kawo wa Umma. Kai daga jin yanayin kalamunka ma kawai a yanayin ma inda kake ma kai ƙaton mayaudari ne. Wace ta ka zo zan dalla ka faɗa abin da ya kawo ka ka juya ka.
Eh to, daman aiko na aka. Kuma abin da aka aiko ni so ne a ce yanzu ki zo mu je gida ki.
Ni ce zan zo in biyo ka har inda kake in zo in karɓa. Wa zan kawo wa saƙo?
Umma za ki kawo.
To, da ka haɗu da ita ɗin baka bata ba, shine kai da yake tsohon najadu ne ka biyo ni har cikin gida saboda ka ga ta fita babu kowa. To ba haka nake ba. Za ka fita ne ko sai na maka rashin mutunci?
A'a, ai ba wani sako ba ne, daman da a ce kin zo mun je kin karɓa ne maybe kin ma ke ganin ki alba a gida.
Ok. Zan yi maganin kai ina bokitin ruwan. Za ka tafi ko sai ɗan iska kawai. An ce muku ni irin ku ne? Wulaƙantattun mutane? Abun ma har ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har gida fa ake biyo ni fa. Za ka dawo ko kuma zan haɗu da kai wata ran sai na ci maka mutunci wallahi.
Kuka ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Yawwa, dama neman ki nake yi.
To gani ai. Mara
Kika je gidanmu kika zazzaga wa babu mu rashin mutunci.
To dan marasa mutunci, dan mara kunya, mara tarbiyya, mara da'a. Au, dan naje gidanku na samu baba kana ci mata mutunci? Wannan shirgegiyar mai kama da buhun taki, Alƙur'an da tif ce ta taya. Dan bakin tif na zan samu na murza in sace ta. Eh.
Iye? Haka kika ce? To haihuwa za ta yi rana. Na rantse miki da girman Allah. Ni ma cikakken ɗan iska ne kika gani nan.
Kai ban da rashin mutunci, to me yasa babar taka mijina je ce yana son aurenta ta yadda? In ban da marar mutunci ce ita, ai ta san waye mijina, wace ce ni a garin nan.
To haramun ne?
To in ba haramun ba ne, ai ana barin halal don kunya. Eh?
To wallahi sai ta aure. Billahi lazi, kin ji na rantse miki da girman Allah, aure an yi an gama.
To wallahi kai da babarka, uwarka kenan, zan muku rashin mutunci a garin nan, zan muku tijara, zan muku akuya, billahi azim cin mutuncin da zan yi muku ko? Har sai ka kasa zuwa kasuwa ko dandali, sai ka gwammace da ba a garin nan aka haife ka ba. Budurwa aure sai ka rasa ta. In dai rashin mutunci za ku min.
Wallahi aure sai an yi shi, kuma ina mai tabbatar miki da cewa da ni ma za ta zo gidan zaman ɗaki.
Ko ni kake rashin kunya? Har kake daga baki, kake daga min hanci? Eh?
Aure shi dan
Za ka yi rashin da'a, rashin mutunci da mara tarbiyya, don uwarka tana nan shirin da ita rishe shere ta shikenan za ka mutu. Ni uwarka ce sa'a ta ba kai ba, ka tsaya ka gani kuma auri mijin nawa. Kamata a garin na ce za a auren mun miji, an ga tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Alkur'an ta zo ta gwada ta gani in za ta iya. Wani shirge yake ta kaman kayan wanki dan tana da ya farar fata, to ta yi magani da ni ake.
Ba a ƙwace wasu goma hanci ya za ka face. Kaddara ba ta saka duk ɗan musulmi kuka ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Wato Hajiya, abin da yake bani mamaki kan maganar a wannan taki aminu ki. Haka kurin yanzu dan mijinta zai ƙara aure, shikenan ta tayar masa da hankali, ko da yake ai ita ma amaryar da yake magana auren nata ita ce matsala ne, saboda na ji an ce ta ɗau zugar da mutane suke mata akan cewa za ta juya masa ba kan auren da zai aurenta da zai.
Kai malam. To wai aina ma ka ji wannan magana?
Magana a gari gashi, kuma ni da ya tare ni muke magana, shi amini na ba zan ji magana ba.
To kai me naka a ciki? Me naka a ciki?
Amini na ba zai gaya min abin da yake faruwa ba.
To shi da ka zo kake gaya ni ma in samu aminiya ta in mata faɗa.
Shi ne abin da ya dace.
In mata faɗa.
Ba faɗa ba, ki gaya mata magana ta gaskiya. To abin da ake ta surutu na cewar ba ta da saboda matarsa tana da faɗa ko tana da matsala, kada ta ɗau wannan ziga-zigan na mutane.
Allah.
A to ai magana ce ta gaskiya.
Malam. Na ga fatake-taken ka kai ma kwanan nan, wannan shige da ficen da kake yi. Ko kuma kai ma zuwa za ka danno auren?
Aure wani abu ne na Allah, abu kaddara idan ta
Kaddara ta wata kalma.
Ba dai cikin gidan nan ba, malam.
Ba nan gidan ba.
Zama daram a cikin gidan nan, ni da kake kallo na nan sojan badaskare. Wallahi ba wadda ta isa shigo cikin gidan nan, malam.
Amma abin kin san kaddara ne.
Kaddara ta wata kalma.
Allah ya riga a biya za ka yi, amma dai ba wannan magana a guri na, ke ma kin sani.
Za ka sha mangwaro?
A'a, ki sha kayan ki.
Batun magana aure a soke ta.
To
Ko gefe. Ko gefe da wannan magana auren, malam.
Dama ban magana aure ba, amma maganar da nake miki na kawaki amini ki. Ya kamata ki ba ta shawara wanda nake ganin ya haɗa sunnan Muhammadu Rasulullahi Shine abin da ya dace.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayya ala sala.
Duk gulmace gulmacen da za a kama ta, ya kamata ki toshe kunnanta, al'amarin Allah ya tabbatar da shi.
An zo daidai gurin.
Alhamdulillah. Shine abin da ya dace.
Da gangan ka bari aka sai da turaman da ke cikin gidan nan duk baka haɗe suka siya ba, ka je ka riƙa ɗora ɗaya kan ɗaya, kana bin kusufa kusufa da kasuwanni kana wa'azi. Kar a je a yi a kwantar da hankali. A kwantar da hankali batun aure, malam.
To ni ina ganin ai wannan abin na zo kaman shawara na zo na baki ba kawai.
Shi yasa na yafa mayafi na akan kafaɗa kai ni ba wani hanyar zaushin ka nake ji.
To fa ni game da me kuma?
Wadan ka kwana biyu na yi shiru na ƙyale ka, zo ka damu wani soki burutsu na magana aure. Ba abin da ya maka zafi da maka. To ko santa kake kai ma?
A'a, ina ni ina nan magana. Ai kin san na ga miki kaddara ce.
To kan ƙara ji a sha mangwaro.
Sha kayanki.
To a ban magana.
Shikenan.
Me ka shigo da shi?
To abin da na shigo da shi ake ma kin sani, dan na riga na kin riga kin shigar da shi ina ɗaki.
Ka kuɗin.
Abin da na ai kin san dai ɗan kuɗin aljihu na ɗan kaɗan ne. Sai dai na baki wannan kuma sannan kuma yi maleji da.
To wani abu ta sai in sha mangwaro ba ma.
A'a. Ai baki ji abin da nace maleji za a yi. Ai maleji ne.
Ɗarin ma ka ta za ka yi.
Subhanallahi, to fa. Yanzu dai bara in tashi in tafi.
In ko kai min ɗakin.
To bismillah.
Na fasa fitar. Da unguwa za ni.